Mamai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da
Lafiya lau.
Ya ninya?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Mun lafiya. Mun sami ku lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Sani sani.
Yawa.
Bismillah.
Mun sami ku lafiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Ya ninya?
Lafiya lau.
Ya iyalan?
Alhamdulillah.
Ya lokaci?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Yawa.
Ya rayuwa?
Ya alhamdulillah.
Sannu.
Yawa. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Gamo da Katar. Yau Allah da ikonsa mun yi katarin saduwa da Alhaji Ibrahim Abubakar Dan Tsoho. Kuma ko da yake shi zai bayyana mana kaɗan daga cikin abin da tarihinsa ya kunsa, kuma da dukkan bayanai za su biyo baya. Alhaji Ibrahim Abubakar Dan Tsoho, barka da saduwa a daidai wannan lokaci na Gamo da Katar. Muna farin cikin katarin saduwa da kai a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To, a gidan rediyon talabijin da ke watsa shirye-shiryen daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma da masu kallon mu a cikin wannan talabijin za su so san shin wane ne Alhaji Ibrahim Abubakar Dan Tsoho, ina aka haife shi, ina ya makaranta?
To, assalamu alaikum masu kallon wannan shiri da wanda ya jagoranci wannan ɗaukan ɗawainiyar wannan ko gabatar da wannan shiri. Ina muku barka da zuwa.
Masha Allah.
Da fatan abin da kuka zo tuntuɓa, Allah zai sa ƙila a dace.
Za mu dace insha Allah.
Da farko, kamar yadda mai tambaya mai gabatarwa ya so ya san ko wane ne Ibrahim Abubakar Ɗan Tsoho. Alhamdulillah, ni ne nan dai. Ibrahim Abubakar
A zahiri kenan.
An haife ni a cikin garin Karu. A can lokacin tana ƙarƙashin jihar Filato.
To.
Kafin a ƙirƙiro ma da Abuja.
To.
A ƙarƙashin Filato muke.
Wace ƙaramar hukuma kuke a lokacin?
Ƙaramar hukumar Kefi.
Kefi. Ok, to.
Kefi na Ya Musa.
Kefin Ya Musa haka.
Kefin Ya Musa. To, kafin zuwan Abuja nan muke a ƙarƙashin wannan ƙaramar hukuma. Bayan zuwan Abuja muka samu kanmu a nan a cikin babban birnin tarayya. Kamar yadda na faɗi, an haife ni a garin Karu. Waɗanda suka haife ni suna nan kaman haka. Mahaifina sunansa Alhaji Ibrahim Muhammad Kanana. Da ka kewaya daga nan zuwa Kefi zuwa Suleja, an da makewayin nan, zan ka ce Alhaji Ibrahim Kanana da Bahaushe da yake nan can wancan lokacin, don su kan kansu a nan aka haife su.
To.
Daga Garki Village aka haife su. Kasuwanci na yau da kullum ya kawo su a nan.
ya zo Yana da rai?
A ba shi da rai.
Alhamdulillah, Allah ya ji kansa.
Amin. Haka mahaifiyata sunanta Halimatu Musa Gwagwari ce.
To.
Haifaffiyar wannan garin Karu.
To, kai ruwa biyu kenan zamu ce?
Eh, alhamdulillah, ruwa biyu ne.
Alhamdulillah.
Ina alfaharin Faɗa bana kunya.
Da haka. Cikakken ɗan Najeriya kenan.
Yawwa. Mahaifiyata gwarin Karu ce, mahaifina Bahaushe, duk da yana da an da ya fito can wanda
A tarihi kenan.
Tarihi. An haife ni November 10, 10 ga watan 11. Yau daidai kuka zo cikin sa'a na cika shekaru 58.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
A rayuwa. So 10 November a 1966.
Haka.
Na je lokacin da aka fara yaƙin Basasa kenan.
Basasa kenan. Haka.
Na yi primary school a lokacin na ana kiranta LSB, Local School Board.
To.
A ƙarƙashin ƙaramar hukumar
Umar Kefi.
To, ana nan ECWA ta karɓa.
To.
Ta dawo ECWA Transfer Primary School.
ECWA Church kenan?
Eh, da an ce maka ECWA, yes, missionary.
Eh.
Yawa. Na dai manta ko mun fara da ECWA din ne ko kuma da LSB ne. I think something like that. To nan muka ƙare Makarantar.
makarantar primary.
Daga nan na tafi Government Secondary School Gwagwalada. 1980. Do na fara a JSS Uke, amma term ɗaya kawai ne sai mahaifina ya mun transfer na koma, don a lokacin su ne makarantu da aka ƙirƙiro da su. Su ne first na makarantu a Abuja.
Allah sarki.
To a nan na yi karatun secondary nawa. Na gama 1985, 85. Mu ne wato
Na farko kenan?
Set na farko Da aka fara yaye mu a Gwagwalada.
Da aka fara yaye ku.
Daga nan na tafi Federal School of Art and Science Suleja, wanda za a kiranta Suleja Academy.
Eh, Academy.
Na yi shekara ɗaya. Daga nan na wuce Kaduna Polytechnic 1986 zuwa 89. Na yi diploma a fannin kasuwanci.
Marketing kenan.
Bayan na gama diploma na sake komawa a 1991 saboda in ƙara karɓan babban diploma, HND kenan. Same wato Fannin marketing.
wannan marketing. Eh, gaba ɗaya.
Bayan na gama, yawa, na gama 93, na zo na ma ƙasa hidima 94, 95 na gama na NYSC a ma'aikatan Commerce and Tourism, wato ma'aikatan bunƙasa kasuwanci da
Ciniki da
ya ciniki da kasuwanci, bunƙasa kasuwanci da buɗe ido.
Eh, tourism kenan.
Eh.
Yawon shaƙatawa.
Yawa. To bayan nan, a yadda nake a kullum rayuwa na da addu'a na shine a duk wani fanni da Allah ya ije ni, ko da aiki ne zai na gwamnati, a kullum ina roƙon Allah ya sa ni da kai wani matsayi da zan nema taimaka ma al'umma.
Alhamdulillah. To kafin ka ci gaba, bari mu yi abin da Bahaushe ke cewa waiwaye a don tafiya. Farkon nan da ka fara, ka yi makarantar primary, ka je secondary, ka je polytechnic, har ka koma ka ƙara.
Na kuma ma ban ƙarasa ba. Na ko bayan na gama na zo na dawo na je University of Abuja.
Kuma?
Na yi postgraduate diploma. Bayan na gama shekaru 2 na dawo na koma Nasarawa State University.
To kuma?
A da na karɓi digiri na biyu, master's degree in business administration.
Ba dai ba gajiya
Ban dai gaji ba dai. To a nan matsayin nake ina ta tunanin na iya komawa for digiri na uku.
Digirgir kenan.
Ko kuma a'a, bari mu tsaya mu tura kuma yara su yi, kuma mu kai mai za mu kawo ma al'umma ci gaba da shauransu.
Eh, ka za ka haƙura. Eh, to al'umma. To abin da yasa nace maka
Kuma da gwargwado an muna ƙanana an sa mu mun yi karatun islamiyya, amma Allah bisa da mun nisa ba, amma dai da gwargwado alhamdulillah an samu.
yi nisa ba. Zai samu Wanda za a yi gudanar da addini yadda ya kamata.
Yawa.
To bari mu dan kaman koma makarantar firamare nan, kila har zuwa secondary. A cikin makarantar, bari mu fara da firamare. Za ka iya tuna wasu ɗalibai da kai karatu da su?
Ƙwarai.
To kamar su a kaɗan ba mu kaɗan, maza da mata.
Akwai Barista Iliya.
Barista Iliya.
Babban lauya ne, yana nan a nan Sabon Karo yanzu haka yana da rai. Akwai Amina Abuki, tana raye.
Ita ma tana raye?
Tana raye.
To tana ina?
Akwai Nafisa Abdullahi, tana nan a nan garin.
Tana aiki ko ta?
A tana aiki yanzu haka, tana aiki.
Tana aiki. Akwai wata da tana koyarwa ne a Nafisatu Abdullahi, ta yi ritaya. Akwai Gloria David Sanya, yar David Sanya, fitaccen ɗan siyasa ne, kowa ya san shi, tana scholarship board. Akwai su Samuel, duk suna raye. Akwai John Bangi, akwai Hannatu Bangi, ta yi ritaya, ta yi headmistress. Wannan John Bangi yana Jos yanzu haka, yana aiki.
Ina sarki.
Akwai kuma da dama. Akwai dan uwa nan wane a gare ni, Muhammad Alhassan.
Amma da Hassan to.
Amma Allah masa rasuwa, ya aiki da yana CBN.
Eh, Allah sarki.
Dukan mu ajin mu ɗaya Da su Hajara Tukura, Hassana Tukura.
Allah sarki.
Mutane da dama suna nan na kallon su.
Allah sarki.
Ba in fact jiya jiya nan, illa kafin ku tashi zan iya nuna muku hoton su, hoton mu muna primary.
Allah sarki. Allah sarki.
Jiya na gani, shekaru na duba na gani, na sa aka dan wanke mun, na son wanke aika musu da shi wanda suke raye, suke a raye da shauran su insha Allah.
Eh, ka tuna. Allah sarki. Allah sarki. To alhamdulillah. To malamai fa na firamare nan dai.
Malamai na primary akwai Mr. Dennis.
To.
A Gatu ne, dan Benue ne den a wannan lokaci. Ba amma na samu labarin Allah masa rasuwa. Akwai Mr. Operable, shi ma ya rasu.
Allah sarki.
Akwai wani sauka mu a primary, Mr. Kofi, akwai ɗan Ghana ma. Mun gama a lokacin sana kiran shi Mr. Kofi.
Okay, to.
Kofin shi headmaster ne.
Allah sarki.
Akwai Mr. Joseph Adamu, shi yana raye. Shi yana da sarauta a fadan sarkin Karo yanzu haka nan. Shi ne abokin sarki wanda na san yana na.
Allah sarki.
Akwai a Gara Mola, yana raye amma ya samu lalura ko na ido ne ko na shi ina sabon Karo. Yanzu baya abin nan. Akwai Kola Nasco.
Eh, to.
Yawa, shi ma can kusa makwacin ku ne, yana Kuje. Amma dan nan ne, amma shi ma yana raye.
Duk dai a mana makarantar firamare.
Amma dai, wanda da primary ne.
To bari mu To bari mu tsallaka secondary school. Su kuma da wa za ka iya tunawa a cikin 'yan ajin ku, musamman ma wanda kuka ɗan shaƙu da su, ko da biyu ko uku haka?
A suna da yawa. A cikin wanda zan iya Akwai maybe ma aka san shi ba ma wani tantama.
Kaɗan dai.
Akwai wani yaro Mr. Dangana. A nan Gwagwalada da zauna da agric abin nan ne. Ya rasu.
Allah Deputy director.
Ya kai ko DD ne ko wani abu. To sunan yaronsa Ben, muna Benjamin Dangana.
Mataimakin director. Okay, Allah sarki, Benjamin.
Yanzu yana Scotland. Amini na ne sosai. Akwai Christian Ogbadengbe.
Allah sarki.
Akwai Aliyu Muhammad Diya. Yanzu shine ko sector commander ko deputy sector commander a Katsina a Road Safety. Akwai Ɗanlami Salihu Kuje. Akwai Manir Muhammad Yakub. Dan Suleja ne, yanzu yana deputy commissioner of police a Kano. Akwai associate professor Ase Acho. TB ce, amma Allah mata rasuwa kamar wata 8 suka wuce.
Allah sarki. Da suka Wuce, Allah sarki.
Akwai Fimilayo Titi, akwai matasa ɗan dai da dama.
Haka ne.
Akwai su Inda Keke.
To wayannan mutane kuna hulɗa da su, da na firamare da suka, akwai hulɗa ko da waya ne?
Akwai Shehu ya muna ƙwarai, ƙwarai.
Na zumunci haka ana?
Ina ziyartar su kamar Christian yana UK, yana London.
Wallahi
Ben shi ma yana Scotland, duka na ziyarce su.
Allah sarki.
Allah ba dama. Aliyu Muhammad Diya ya zaka ne yana Kuje, yakan zo nan.
Allah sarki.
Muna ziyara, muna waya, muna ziyartar juna.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai Muhammad Suleiman Abdullahi Sabo, shine principal secretary na chairman na Kuje.
Eh, Allah sarki.
Were all classmates in the secondary school.
Allah sarki.
And a lot of them, akwai Mr. Osondu, akwai Ikechukwu, akwai cikin ma jiniyoyin ma akwai wasu da sun yawa.
Wato suna nan dai bila adadin. Allah sarki.
Ko distinguished
To alhamdulillah, ai kaga yanzu daga wannan da ka gama wannan, lokacin da yaushe ne ka dan soma ka yi aiki ne a gwamnatance ko sana'a ka yi?
Alhamdulillah, ka san shi mahaifinmu ɗan kasuwa ne, ɗan bojuwa ne wanda duk Bahaushe ya san masu harkar sai da shanu, sai da To alhamdulillah, wannan ya ɗan sa ni na ɗan samu sha'awan wannan abin.
Shi yasa. Na gane. shanu, haka haka. Sana'ar.
Ko yawa ko da na tashi bana tunanin in yi aikin gwamnati.
Okay, to.
Abin da nake ƙoƙari in samu ilimin gishirin zaman duniya da za a yi aikin da shi. To a kullum ni tunanina, Allah ba ni dama an da zan iya taimaka ma wa'insu.
Allahu akbar.
A duk addu'a na kenan. Duk an da samu kaina ya zan a gwamnatance ne zan yi aiki in kai wani wuri, Allah ya kai ni matsayin da ni ma zan waiwaya in ɗauko hannu, in miƙa hannu, ɗauko wa'insu.
Za ka taimaka. Ka taimaka. Haka ka
In kuma a fannin kasuwanci ne, ina roƙon Allah ya mini jagoranci. To a lokacin nan zan iya Alhamdulillah, Allah ya ansa.
To Allah ya ansa maka wannan roƙo na?
Dan zan yi tuna mahaifina yana bojuwanci, yana kasuwancinsa, yana kwangilansa, dan su ne manyan 'yan kwangila a wannan lokacin a ƙaramin hukumar Keffi ko ƙaramin hukumar Abuja, den Suleja kenan.
A Suleja kenan.
To da yana yin waɗannan abubuwan. Kuma ko da siyasa ya shigo ko a lokacin su ne manyan siyasa na APN.
Ashe gado ne abin.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. So daga nan kawai ni ma na ce kai ya kamata dai in shiga wannan abin. Sai na samu sha'awan tsayawa neman wannan abin.
Shiga. Allah sarki.
To na daɗe ina na fara gwagwarmaya tun muna ƙarƙashin ƙaramar hukuma na cikin birni har da Buhari.
Eh, na fahimta.
Lokacin Amak tana tattare da Buhari.
Eh, tana tattare da Buhari.
To a lokacin ana tun zero something, zero level da na gama diploma nawa da ɗan sa kai A siyasan.
A siyasan. To, ka nemi wani abu?
Na nemi chairmanship na Abuja.
Tun a wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin. Su duk ayyukan su Buhari lokacin na Ibu da mashin ma muke zagawa.
kuke
Kuban nan lokacin nan ga sunan duk nan da Gwagwa ina ne.
Wace jam'iyya ce kenan a wancan lokacin?
A lokacin ana zero party. Lokacin babu wata Yawwa.
Ok, babu wata jam'iyya. Na fahimta.
A lokacin na fara. Muka zo aka ce an yi haƙuri da shauransu. Ambassador Mbako shi ma lokaci na so.
A lokacin.
Aka zo da aka ce matattun matafiya guda ɗaya. To daga nan da na janye na haƙura masa da ya samu chairmanship, aka yi muka yi zama, aka ce za a bani wani matsayi dai, abu kaza dai bai zo dai ya tafi dai da aka ba wa ana so ba sai dai council.
To an dai ana nan dai.
An dai aiwa, an dai biya gidan kenan.
Yan dai Allah sarki.
Ni kuma na samu aka na wani committee. Farkon abin da kenan, committee on health.
Allah sarki.
To daga nan muka dinga yi. To kuma a kullum da burina shine in kai an da zan iya in zamanto ni in ke sa a yi.
Haka.
To bai yiwu ba har aka yi aka gama wani ya shuɗe, na koma karatu na dawo. To fitowa na dai in nemi ƙaramin hukuma, chairmanship na ƙaramar hukuma municipal, ya kai sau uku. Na uku ne, na biyu ma aka sake in yi haƙuri na sauka na bar ba wata, ana kiranta Ambassador Esther Audu.
Esther Audu haka.
Da ni da su Ibrahim wane ne, wani gwarin tasha ne ya gani a tasha. Da shauransu. To su Kadudo da dai muka aka haƙura dai.
Aka yi ta.
To na uku da na fito na ce to ni ok, na haƙura a wannan lokacin. Da sake fitowa na uku na ce ka ba zan haƙura ba, zan tsaya sai an yi zaɓen nan da ni. Aka yi, ban samu nasara ba.
Eh, Allah sarki.
Amma dai buƙata na Na gwada primary.
Ya biya tunda dai ka gwada.
Aka yi primary.
Eh, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yau.
Ana nan tun 99 zuwan Obasanjo 99. I was a leading contender a PDP a lokacin da tara.
1999. Farkon shigo abin nan kenan.
Eh, to a lokacin ita SL tana ANPP.
Ok, a lokacin.
APP.
APP,
A lokacin aka dawo, to ta dawo sati 2 ko 3 aka dawo, duka abubuwa dai. Al'amar idan lokaci bai yi ba, ba rabonka ba ne.
Eh, shikenan kuwa.
To ana nan sai aka ganin irin gwagwarmaya da guduma da na ba da, sai aka mini chairman na hukumar alhazai da babban birnin tarayya.
Abuja a lokacin.
A 2000 bayan an rantsar da su Obasanjo an kafa gwamnati, lokacin Injiniya Muhammad Abba Gana minista. Na zaune aka aiko da mota aka ce ana son gani na.
A ofis na minista. To haka dai Allah ya yi ikonsa, nan ma na samu shekara, appointment ɗin kamata ya yi shekara 3. To mun tafi midway da aka zo zaɓen 2003, aka samu zubin sababbin ministoci. El Rufa'i ya zo a lokacin duka ya sauke
duk board members
boards da FCT.
Haka.
Daga nan na haƙura na kasuwanci na siyasa na, Da sai da abin da za a dan samu wani abu.
Ka ci gaba da kasuwanci. Kana sa kai.
Ƙoƙarin saya sa kai daidai gwargwadon iko Da abin da jari da Allah ya hore mu a wannan lokacin.
daidai gwargwado, haka.
Ba wani abu daidai mai ƙarfi ba, amma kan alhamdulillah.
To alhamdulillah.
To muna nan kuma can na bayan sama da shekaru 20 da wani abu da na bar chairmanship na hukumar alhazai, muna siyasan dai.
Eh, baka gaji ba dai.
Har Allah ya kawo Abdullahi da Mukabilu. First tenure na shi ya gama, second tenure na shi ya zo, me ya gani, ya gani, ya sa ni in zamanto director general na campaign nasa na neman takara na biyu na yi maimaita. To ban yi ƙasa a gwiwa ba, tun da al'amari duk abin da kana baka samu baka san daga Allah ne. Kuma ni Allah bai taɓa samun girman kai da tunanin a'a sai abin da nake so ko kuma na fi ƙarfin abu
In dai jama'a suka ce suka zo.
Tunda ya ce mu zo, muka ce to nan ita muka fi iyawa, nan muka fi ƙwarewa. Kenan na ansa kira na jagoranci wannan kamfen.
To kuma aka samu
nasararsa, cikin ƙuduransa da ikonsa ya ba mu nasara, aka sake aka yi zaɓe, ya samu nasara. Bayan an gama zaɓe, ita ƙaramar hukuma ta ga a ƙarƙashin jagorancinsa tana ƙoƙarin ta ƙirƙiro da community radio, wato rediyon da
al'umma
al'umma za a iya samun bayanai abin da Ciki, a riƙa sadar da waɗansu abubuwa, ana yin waɗansu abubuwa na al'adu wanda jama'a za su riƙa gani cewa an kawo musu gwamnati kusa da su, suna samun labarai ba sai sun shigo can cikin birnin kolin tarayyan ba.
za su sadarwa. wanda za su haka tarayya
To a nan ma aka mai nawa, ni ne first general manager na Amak Community Radio da take ƙarshe. To bayan nan gwamnati ta zo da muke ciki da ƙaramar hukuma ta zo ƙarke, za a yi zaɓe, za a yi abubuwa da shauransu. Aka yi primaries, aka ta samun tangarɗawa, ya ci wane ne bai ci ba, ana kai kawo.
Haka ne.
To hakan ana tafiya, sai na zaune wata rana shi sai Abdullahi da Mukami aka ce ana son gani na ofis na ministan, ƙaramin ministan babban birnin tarayya. Da je nan aka gani, aka ce to mu je dai a ta addu'a. Menene menene? Aka ce ga abin da ake ƙoƙari za a yi.
Haka.
An gani na fi dacewa, an ba da sunana. In Allah ya mun shi ke.
Shikenan ko, alhamdulillah.
Bayan 'yan kwanaki kaɗan sai na ji sanarwa cewa an naɗa ni babban sakatare mai kula da harkoki na ƙananan hukumomi da kuma sarakuna gaba ɗayan suna Abuja, Suna ƙarshen jagoranci na, wato mandate secretary.
Na Abuja. Na fahimta. Area Councils and Chieftaincy Affairs.
Mandate Secretary, Area Council.
A turance kenan.
Yawa, Area Councils and Chieftaincy Affairs. A nan babban birnin tarayya. Wato a taƙaice kamar matsayinmu daidai yake da kwamishinoni Na jihohi wanda suke taya gwamna aiki.
Na jihohi.
To nan muka samu a ƙarƙashin jagorancin babban Ministan Abuja,
Minista. Muhammadu Bello.
Muhammadu Bello, da mataimakiyarsa Hajiya Dr.
Hajiya
Ramatu Tijjani Aliyu, wanda ma'aikata na ƙarƙashin sa idonta ne.
Haka. Ofishin ta, to.
Yawwa.
Haka.
To nan Allah ya kai mu muka gama mulki tare da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na iya tuna 22nd November 2021 aka appointing namu, aka naɗa mu, muka kuma kammala aikinmu 29 May 2023.
Haka.
Mun shekara 1 da wata 6 a wannan Wannan lokacin.
lokacin.
To bayan nan mun dawo muna zaune muna nan dai a matsayin mu na stakeholder, wato shugabanni a nan babban birnin tarayya a siyasance, da kuma da wani al'amura zai taso akan neme mu mu ba da gudunmanmu da abin da muka sani ko muka aka yi da mu ko kuma abin da muka ya dace da ya kamata a yi.
Haka.
To haka muke zaune har yau, muke iya ba da namu guduma a gwamnatance.
Haka.
In ka dawo gida kuma a nan musamman na anda muka mahaifa, na ba da Yawa, Karu nan da kewaye, duk anda wani abu ya tashi na neman guduma da wani abu da dai gwargwado muna ba da gudumanmu.
Karu kenan, Karu kenan. Haka.
Har Allah ya kawo wannan sabon sarki, kuma muna tare da mu, ya ɗauke mu a matsayin al'umma guda, ba bambanci, ba wani abu.
Haka ne.
Lokacin da muka ga wani abu zai zo a gwamnatance, mukan neme shi mu ba shi shawara, shi ma yakan neme mu da shauransu da su Sanata Philip Aduda, a zauna a ga me za a iya yi a mai wani ci gaba za a kawo ma garin.
Haka ne. Da kai maganar sarki, kana da rawani ne?
Alhamdulillah. To alhamdulillah, ban cika son ni duk abin da nake so fi son ba da guduma.
Ai. Eh, ai.
A matsayin na tunda ni ma ina da shugaba a nan, akwai sarkin Hausawa da muke ƙarƙashin jagorancin shi, kuma shine hakimin Hausawa.
Eh, na fahimta.
To a fadarsa ina ba da guduma na.
To.
Sannan kuma a wajen sarki ina ba da guduma.
Eh, to.
Ban san yanzu ba ko a nan dai ni ne ciroman sarkin na hakimi kuma sarkin Hausawan.
Eh, na To kai ne Ciroma kenan.
Karu, yawa. Eh, ni ne ciroman.
To alhamdulillah, Allah ya taya riƙo.
Amin, amin.
To bari da yake a ka riga ka faɗi abubuwan da kai na sana'o'i haka, saye da sayarwa da kuma siyasa, waɗannan abubuwa biyu kuma kila za a ce su ne ginshiƙin abin da suka yi maka jagora a rayuwa ya zuwa yanzu.
Alhamdulillah. Ƙwarai.
To da za a waiwaya ko sana'a ko siyasan nan, akwai wasu abu menene ya sa ka farin ciki ba da wanda ba ka taɓa manta da shi ba a cikin tsawon lokacin nan, ko fannin sana'an ko fannin siyasan?
Ai alhamdulillah duka biyu. Alhamdulillah, musamman a siyasa na roƙi Allah kamar da na faɗi, duk anda zan samu kaina ya bani abin da al'umma za su ce lallai wani ya taɓi rayuwarmu. Allah na gode masa lokacin da nke shugabanci na ƙaramar hukuma, na shugabancin hukumar alhazai, daidai gwargwado waɗanda Ubangiji Allah ya sa ƙila suna tunanin ba za su taɓa iya sauke farali ba.
Ai ake ji Albarkacinka.
Albarkaci na al'umma sun samu sun sauke farali.
Alhamdulillah.
Kuma na godewa Allah, na godewa gwamnatin a
Kana jin daɗi wato saboda ka yi sanadiyan sun sauke farale.
Kullum ƙwarai kuwa, duk wanda abin da Allah cishe shi idan ya zo wuce zai ce ba zai taɓa manta ba. Kaga dattijo yana zaune yana zidda hawaye akan abin da aka masa. In kan yi takaici, ina kan ji abin da ika ban sha'awa. Sannan kuma a kasuwanci na, duk abin da na yi insha Allah in na ci riban wani abu mai yawa, in kan zo daidai in ɗan ɗiba al'umma su ma in san musu.
Ah, kana amfani da wancan aya ta cikin suratul Baqara da take cewa ku ciyar daga neman da ne muku.
Alhamdulillah haka.
Kana bin wannan nafsi kenan.
Wannan, eh.
To alhamdulillah. Masu sauraron mu, Alhaji Ibrahim Abubakar Ɗan Tsoho kenan, mazaunin Karu, mazaunin yankin Abuja. Kuma har yanzu gashi yana nan daram a cikin yankin Abuja, kuma kun ji irin gwagwarmayar da ya sha da kuma irin wajen karatu da kuma yadda ya mu'amala ko yake mu'amala da abokai, da kuma za mu iya cewa kila a siyasance ko a sana'ance za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kamar yadda kuka fara ji yana bayyanawa da bakinsa, ya yi sanadiyar da wasu suka sauke farali.
Ya ce babu abin da yake mishi daɗi domin in ya gan shi har yanzu suna sa mishi albarka, suna godiya, kuma yana jin wannan albarka da godiya da suke mishi yana bibiyansa har a wannan lokaci da yake raye. To a nan za mu ɗan dakata kamar yadda muka ce, sai wani makon za mu ci gaba da wannan shiri na Gamo da Katar. A madadin hukumar gudanarwa na gidan wannan talabijin na PMB da ke kawo muku shirye-shiryen sa kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.